إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 4 ga watan Jimada al'ula, shekara ta 1447 hijiriya, wanda ya dace da 26 ga watan 10, shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 174, 174 a cikin wannan littafi mai albarka na Mukhtasar Zadul Ma'ad na Sheikh Da'watul Islamiyya Muhammadu ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, da muke gabata a wannan masallaci na Ihya Sunna da yake wannan gari na Kano, Nigeria. In yan uwa za su iya tunawa, a irin littafi na muna shafi ne na 267, fasali da yake magana akan ilajul musibati. Idan Allah ya jarrabi mutum da masifa da jarrabawa, ya ya kamata ya magance ta? Shine abin da muke karantawa. Malam ya kawo mana ayar da Allah yake faɗa cikin surar Baqara, aya ta 155 zuwa 157: alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa ulaika humul muhtadun. Da farko ya ce wa Bashir sabirin, kai albishir ga masu haƙuri. To ana buƙatar mutum ya zama mai haƙuri da kai zuciya nesa, kada ya rinƙa bayyana raki idan ciwo ya same shi ko kuma wani abin damuwa ya same shi ko wata masifa. To mun yi bayani a can cikin abubuwan da yake magancewa, ya ce wa minhu an ya'lama anna fawata ma dammana Allahu ala sabri wal istirja'i a'zam minha, wa minhu an ya'lama anna al-jaza'a yushammitu aduwahu wa yasu'u sadiqahu wa yaghdibu rabbahu, wa minhu an ya'lama anna ma yu'aqibu الصبر والاحتساب من اللذة أضعاف ما يحصل له من نفع الفائت لو بقي له، ومنه أن يروح قلبه بروح رجاء الخلف من الله، فإنه من كل شيء إود إلا الله، فإنه من كل شيء إوض إلا الله. ومنه أن يعلم أن حظه منها ما تحدثه وتله، فمن رضي فله الرضا ومن سخط فله السخط. Abinda malami yake nufi, na'am, okay, can wa minhu itfa'uha bi bardi ta'assi ko. To daga cikin abubuwa da suke magance masifa, at-ta'assi bi ahli al-masa'ibi, falyanzur an yaminihi wa an yasarihi, fa hal yara illa mihna aw hasra, wa anna surura ad-dunya ahlamu nawmin, wa in adhakat qalilan abkat kasiran. Wa minhu al-ilmu anna al-jaz'a la يرد بل يضاعف ko yudha'if. Ana kashe wutar masifa da koyi da ahlul masa'ibi, waɗanda Allah ya jarrabe su suka shiga masifa, suka gabace ka, suka yi haƙuri. To kai ma sai ka duba abin da ya same su, kai ma ka yi haƙuri. Ka duba damanka, ka duba hagun ɗinka, duk inda ka duba a duniya za ga akwai jarrabawa. In ka duba na damanka, Allah ya jarrabe shi, na hagun ɗinka Allah ya jarrabe shi. Mihna aw hasra, jarrabawa ko kuma wato hasra.
Wani abin da zai samu mutum na ainihin wato damuwa, ya hasrata alama farratu fi jambillah wa in kuntu lamina sakhirin. Halin shiga uku. Daman ita duniya a wato kamar mafarki ne a cikin bacci kawai. Jin daɗin duniya kamar mafarki ne, ahlamu duniya ko sururun duniya ahlamu nau. Jin daɗin duniya mafarki ne na bacci kawai. Idan duniya ta sa kai dariya, to kuma gobe za ta sa kai kuka da yawa. In kai dariya kaɗan yau, ka yaye bakinka ka yi dariya, to ko gobe in Allah ya sa da za ka zuba kuka ne in dai a cikin wannan duniyan ne. Nuna raki idan mutum masifa ta same shi, ba rakin da zai nuna baya koran masifar, sai dai ninka maka ita, ga asara ga raki. Duk maganganun da zaka faɗa ko damuwar da zaka nuna ko rakin da zaka nuna, a'a, ba abin da zai ƙara maka na sauƙin ciwo ko bala'i, sai dai ninka maka baƙin ciki kan baƙin ciki. Don haka ya ce abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanadan maka akan haƙuri da komawa zuwa ga Allah, a'azamu minha, shi yafi rakin da zaka yi. An ya'lama anna fawata ma dammana Allahu ala sabri wal istirja'i a'zamu minha. Abinda Allah ya yi maka alƙawari ya tanadan maka, ma damina Allahu, abin da Allah ya yi maka daman, abin da Allah ya baka garanti, idan kai haƙuri zai baka. Haka idan ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da Allah ya alƙawari zai baka, wallahi ya fi wannan rakin da za ka ainihin wato yi. Kuma shi ɗabi'ar raki ma in kana yi, ka buɗe abokin gaba ƙofa ne, ya ga wata masifa ta same ka da sauransu, ga fushin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka yi abin da Allah baya so, kuma abokin gabanka ya maka dariya, sannan kuma abokinka na ƙwarai ya shiga baƙin ciki saboda rakin da ka nuna. Kaga da baka nuna rakin ba, da an yi mantenin asarar, kawai kai kake jin zafin asarar, baka jefa abokinka cikin baƙin ciki da damuwa ba. Shine annal jaza'a yushammitu aduwahu wa yasu'u sadiqahu wa yughdibu rabbahu. Shi dai abokin gabanka zai maka dariya. Ta yaya ya gane? Ai dama yana neman bala'i ya same ka, to ka nuna raki, don haka zai maka dariya, ya nuna yana jin daɗin bala'in da ya same ka saboda ka bayyana. Wanda za a yi mai mutuwa ya zo yana ta dukan fuska, wanda za a zo ana masifa ta same shi ya zo yana raki, yana ta nuna ana gani. Abokin gabanka zuwa zai yi gefe, je kaga mutumin yau ai ya gamu da bala'i, ta dariya. To da baka yi ba, da bai zo yana maka dariyar ba. Sannan kuma abokinka da yake tare da kai masoyi, shi kuma ka sa masa damuwa. To me ribar ka ka jefa dan uwanka a cikin damuwa? Kawai ka ce ai maka addu'a, ka ɓoye. To wannan duk hanyoyi ne na kashe wutar, ha? Kashe wutar masifa idan ta samu mutum. Kada mutum ya rinka yayata wani bala'i da ya same shi kawai kamar bai same ka ba. Mashin aka sace, eh wallahi an sace, ha haka Allah ya kaddara. A ya wuce, ai ya wuce. Abokin gaban ka bai ma ji ba, ballanta ya yana murna ka ai kaga an ɗauke mai mashin. To amma ka je duk inda ka je ka zauna kana ta surutu, kana ta nuna kamar Allah bai maka daidai ba. Kaga wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuna ganewa kuwa?
Tayyib. Sannan yana da kyau, wa minhu ya'lamu anna ma yu'aqibu as-sabr wal ihtisaba, abinda zai biyo bayan haƙuri da neman lada na ɗanɗano, ai ad'af ne ma yahsulu lahum min naf'il fa'iti law baqiya lahu, ai ninki ne zaka samu na wato amfanin abin da ya kubuce ma ɗin da ma abin yana nan. Abin da ake nufi shine kai wanda Allah ya ɗora masifa da bala'i, ka gane cewa haƙuri da neman lada, ka haƙura ka nemi lada a wajen Allah, wannan ɓargon, wannan romo, wannan jin daɗi da Allah ya tanadar maka na haƙuri da neman lada wanda zai baka daga baya, ninkin abin da za ka samu ne da wannan abin ma yana nan. Gobara ce aka yi maka misali, Allah kiyaye, da ka yi haƙuri akan gobaran nan, ka yi haƙuri ka nemi lada a wajen Allah, to daɗin da za ka samu na haƙurin da kai da neman ladan da kai a wajen Allah, to sai ka ƙwammace ma gwanda da masifar ta same ka ya fi maka alheri. Shine ake cewa gobarar titi. Allah ya ɗoro maka masifa, abinda za ka samu bayan masifan ya ninka wannan abin da ka rasa ɗin. To shine Allah ya wa mutane tanadi idan ya jarrabe su da abin da ya jarrabe su. Ana ganewa ko? Sannan ya kamata ka ba wa zuciyarka hutu bi ruhi raja'il khalafi min Allah, da jin cewa ya ke zuciyata ki kwantar da hankali, akwai alkhalaf min Allah, akwai mayewa. Allah zai maye maka duk abin da ya kubuce ma, duk abin da ka rasa, duk masifar da ta same ka, to Allah zai maye maka da abin da ya fi wannan. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Haka Ummu Salama ta faɗa lokacin da mijinta ya mutu. Ta ce, waye ya fi Abu Salama? Ai na rasa miji. Sai aka ce ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ta ce fa qultuha, sai na faɗi wannan addu'ar. Ta ce ina zaune kurin sai Allah ya sa Annabi Muhammad ya aiko ya ce a gaya mun yana so na zai aure ni. Ta ce daga nan ta gane cewa lallai in masifa ta samu mutum ya yi haƙuri ya miƙa wa Allah, to Allah yana ninka masa. Amma wannan masu ƙarfin imani suke gane wannan ɗanɗano. Ko meye kuwa? Ai Allah ne ya baka shi, kuma zai maye ma. Sau nawa ne za ga mutum shagonsa ya yi gobara, an je an mai jaji, an yi kaza, an yi kaza. Amma insha Allah malam za ga bayan in shekarun ka zo shagon nan baka taɓa tsammani ya gobara ba, an ninninka mai. Walwalar da ya samu yanzu ta fita, da yana jarin naira miliyan 5, yanzu a shagon akwai jarin naira miliyan 45, 50 ma. Wa akhlif li khairan min hadin kenan. Wa minhu an ya'lama anna azzahu minha ma tudhihu lahu. Ka sani rabanka fa, rabanka shine abinda musibar ta yi maka, bala'in da ya same ka shine rabon naka. Kai a wajenka kayi asara ya kubuce ma, to amma a wajen Allah wannan shine rabon, saboda me? Abinda ka rasa shine za a ninko a dawo maka da shi, ko a duniya ko a lahira. Faman radiya falahu ridha wa man sakhita falahu sukht. Wanda duk ya yadda yana da yadda a wajen Allah, wanda ya fushi kuma to yana tare da fushi a wajen Allah. Wa minhu an ya'lama anna akhir al-jaza ila as-sabr al-ittirari wa huwa ghayr Mahmud wala musaba alai. Yana da kyau mutum ya sani cewa Idan mutum ya nuna raki, daga ƙarshe dai ai yayi haƙurin dole ko? As-sabrul ittirari. Duk wanda bai yi haƙuri akan abu ba, ya nuna rakinsa, a ƙarshe dai sai ya gamu da Asabar ittirari, haƙurin dole. To shi gairu Mahmud, ba abun so ba ne haƙurin dole. Ka yi haƙuri, innama sabru inda sadamatil ula. Dukan farko ka yi haƙuri, ba wai haƙurin dole. To in ma baka yi haƙurin ba, ya za ka yi? Ka gama koke-koke, ka gama faɗin maganganu, an maka mutuwa, mai gidanka ya mutu, ko wata matarka ta rasu, ko wani abokinka ya rasu, ka yayyaga riga, ka je ka yi aski, ka yi efe-efe, an yi ta baka haƙuri, ka ƙi haƙura, ka yi ta fitina, ka yi, daga ƙarshe dai za ka shekara kana yi ne? To shine as-sabr al-ittirari. To shi gairu Mahmud, kuma wala masaba alai, ba lada. Duk wanda ya yi haƙurin dole to bai da lada. Me haƙurin dole? Yau da gobe ta sa dole ma ya shiru. Wani yaro ubansa ya mutu, ya damu mutane da kuka, ba fa shi kaɗai ba ne ɗan uban. Ya ta ihu, ya hana mutane zaman ta'aziya, ya hana mutane sallar gawa, ihu yake, bala'i yake. Aka ba shi haƙuri, yaron nan yake haƙura. Har aka je motar makabarta, yaron nan ihu yake na ta kuka, kamar ihu kamar ƙaramin yaro, ihu sosai. Shi ai ya rasa uba, kamar shi kaɗai ne babansa ya fara mutuwa a duniya. Sai wani tsoho mai hikima ya ce, to kun ga, bari ku ga yaron nan mai kukan nan. Aka ce ku kamo shi, ce zo a kwantar da kai abun ne ku tare da shi. Habba mala, ai sai ya falla da gudu ai. Daga nan yayi shiru. Kai, tsohon nan ya sha addu'a, kace kaga tsofaffi ba aya ba hadisi, yayi shiru. Cewa sai ka zo an binne ka da shi a kabarin nan, ba kana damuwa babanka ya mutu ba, zo a sa ka tare da shi. Aka jawo shi yana ƙi, ana ɗebo shi yana ƙi. Ya tabbatar za su afka shi su sa mai tukwane da ganye. As-sabr al-ittirari ghair Mahmud, kuma wala musaba alai, ba lada. Wa minhu an ya'lama anna min anfa'il adwiyati muwafaqatu rabbih fima ahabbahu wa radiyahu lahu. Yana da kyau kai ka gane cewa mafi amfanin magani shine ka dace da Ubangijinka a cikin abin da Allah yake so. Ka dace da Allah, ka yi abin da babu maganin da ya fi kyau da amfani irin maganin da ka dace da Ubangiji, ka yi abin da Allah yake so, shine ka yi haƙuri. Wa radiyahu lahu, kuma abin da Allah ya yaddar maka. Yanzu abin da Allah ya yaddar maka shine babanka ya mutu, kuma ya sa sai ya mutu, sai ka yi haƙuri, sai kuma ka yi haƙuri. Wa anna khasiyatul mahabbati wa sirruha muwafaqatul mahbub. Kuma sirrin soyayya, keɓanta ta soyayya ta gaske, shine ka dace da abin da masoyinka yake so, shi ma kana yi. Ba kana son Allah ba? To ka yi abin da Allah yake so, shine kawai. Wa minhu an yuwazina baina a'zama ladhataini wat tamattu'aini wa adwamihima ladha tamattu'uhu bima usiba bihi wa ladhati tamattu'ihi bi thawabillah. Ya auna ya gani, yuwazina, ya sa shi a mizani da sikeli, mafi girman jin daɗi guda biyu, ɗanɗano guda biyu, da tamattu'ai ne da jin daɗi guda biyu, da mafi dawwamansu, shine lazzatu tamattu'ihi bima usiba bihi, shine ɗanɗanon jin daɗin abin da Allah ya jarabe shi da shi. Menene wannan? In Allah ya jarrabe ka da fitina, A nan duniya raɗaɗi ne, amma abin da zai biyo baya zaƙi ne da ɗanɗano. Abu na biyu, wa lazzatu tamattu'ihi bi thawabillah, da ɗanɗanon more wanda za ka yi da ladan da Allah ya baka. Ga an mayar maka abin da ka rasa, sannan ga tarin lada. Ka gane, duk wanda fa Allah ya jarabe shi da wani abu fa yana fa da lada. Allah kaɗai ya barwa kan sanin yawan ladan. Wa minhu al-ilmu bi anna al-mubtala ahkamul wa anna al-mubtali ahkamul hakimin wa arhamur rahimin, wa annahu lam yabtalihi liyuhlikahu bal liyamtahina imanahu wa liyastami'a tadarru'ahu wa liyarahu tarihan bibabihi. Allahu akbar. Ibn al-Qayyim ya ce ka sani cewa al-mubtali, al-mubtala kai da aka jarraba, al-mubtali mai yin aikin jarraba shine Allah. Ka gane al-mubtali ɗin nan fa shine ahkamul hakimin, Allah kenan, wanda yafi kowa iya hukunci. Wanda yafi kowa iya hukunci ne maka hukuncin aka sace mashin ɗinka. Wanda yafi kowa hukunci ne yasa Allah ya jarrabe ka da ɗanka yana ta fama da ciwo. Wanda yafi kowa iya hukunci ne ka fita ka je ka yi haɗari a mota ya hukunta maka. Kuma wanda yafi kowa tausayi ne ya ƙaddara maka kai haɗari ka kakkare aka kai ka asibiti. Arhamur rahimin ne ya ƙaddara maka. San da wannan. In dai arhamur rahimin ne ya maka, to zai cuce ka ne? Wa annahu lam yabtali li yuhlika, bai jarrabe ka dan ya halakar da kai ba. Ba inda Allah zai jarrabe mutum dan ya halakar da shi. Bal liyamtahina imanahu, Allah ya jarrabe ka ne dan ya gwada imaninka. Wal yastami'a tadarruahu, kuma dan ya ji kankan da kanka da aka jarrabe ka, ka kankan da kai, ka yi ta kiran Allah, ka nuna gajiyawarka, ka koma ga Allah. Kuma dan Allah ya ganka a jefe, Allah ya ganka a wulle a jefe a bakin kofarsa kana ta nema. Shine hikimar jarrabawa. Ibn al-Qayyim ya ce wa minhu an ya'lama anna al-masa'iba sababun liman'i adwa'il muhlika. Lallai su masifu fa, duk inda aka samu masifa to sababi ne na kare ka daga wata halaka. Menene? Kalkibri wal ujub wal qaswa, halakar girman kai da jiji da kai da ke ƙasar zuciya. Allah yakan jarrabe ka ya ɗora ka cikin wata masifa don a karya maka girman kan da kake ji. A ganka a gajiye kana cewa taimaka mana da addu'a, wallahi muna cikin wani yanayi. Amma da an barka lafiya ƙalau, da ka nuna ka fi kowa ai, da ka nuna yau mu ni ni mu mu ni ni, haka za ka yi ta yi. To amma da Allah ya jarrabe ka, ka ce ga maza a ƙar, ga maza da sanda, duk in kun haɗu ya ce ai mana addu'a, ai mana addu'a. Ina girman kai, ina jiji da kai? Babu. Mai ƙeƙasasshiyar zuciya idan Allah ya jarrabe shi da wata masifa, wallahi in ka gan shi ka tausaya masa, kuma shi da kansa zai nuna shi bai isa ba. Da mugu ne, da azzalimi ne, da kaza ne kaza ne, sai Allah ya jarrabe shi ya faɗa wata fitina, in ka zo duba shi sai ka ga yayi ƙar. To daga cikin hikimar masifa da Allah ke ɗora wa bayi shine ya rage ƙarfin mai ƙarfi, mai girman kai da ƙasawa da ƙeƙashewa, a nuna ba kowa ba ne. Ba a taimake shi ba? An taimake shi. Fir'auna me bai yi ba? Ba abin da Fir'auna bai yi ba. Ya wulaƙanta mutane, ya zagi Annabi Musa, ya gaya mai baƙar magana. Fir'auna fa shine ya kori Annabi Musa daga Misra. Wani ya zo ya samu Annabi Musa ya ce, kai, innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Fa kharaja minha khaifan yataraqqab. Kai, manya manyan garin nan fa su Fir'auna da shi da mutanensa wallahi suna kulla maka makirci. In an ce ya atamiruna, a yi mitin a kulla wani bala'i da za a zo a ritsa ka a same ka.
Liyaqtuluka, so su kashe ka. Fir'auna ya ce duk yanda za ku nemo mana Musa, mu yi mana ai maganin sa da manya manyan gari, liyaqtu, don a kashe ka. Fa khuruj, ka fita ka bar garin Misra. Ina maka nasiha, ni na tafi sai an jima. Abba, Annabi Musa ya fita yana cikin tsoro tsoro. Fir'aunan da yake da ƙarfin da zai kori annaban Allah aikake daga Allah, shine ya tafi Madayana. Tsabar bala'in tafiya da tafiyar kafa, sai da kafar Annabi Musa takalmin ya tsitsinke, ya faɗi, ya ƙare, ya ta taka kafa, kafar ta faffashe. Da ya isa garin Madayanan, shine waje da min dunihi mumra'ataini tazudani, qala ma khatbukuma, qala ta la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir, fasaqa lahumma thumma tawalla ila adh-dhilli فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءت إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. لما جاء وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. Mala haka nan Musa ya tafiyan mai nisa tsakanin Misra da Madayana, ya isa ko takalmi babu, yana cikin yunwa, yana cikin kishirwa. Ya ga 'yan mata guda biyu. Ka duba annabi da aikin Allah. Ya ce waɗannan 'yan mata, ma kuma me ya kawo ku gindin rijiya, ana maza suna ɗiban ruwa, kun zo ɗiban ruwa? Ya ga mata ne masu kunya, ba su shiga cikin maza 'yan what man can do women can do better ba, ba su shiga suka abin nan kallabi tsakanin rauna ba, a'a, sai suka koma gefe gefe. Yana kallon su sai da 'yan ɗiban ruwa da shanu da raƙuma suka tafi. Sai ce me kuke nema? Suka ce ai mun zo ne mu ɗebi ruwa, amma mu ba za mu iya shiga cikin maza mu ɗebi ruwa ba hatta yasdura ri'a, waɗannan makiyaya sai sun gangara sun tafi. Me ya kawo ku ku mata? Suka ce wa abuna shehun kabir, babanmu wani tsoho ne. A wata riwaya aka ce Annabi Shu'aibu, 'ya'yan Annabi Shu'aibu ne. Wata riwayar kuma aka ce wani bawan Allah ya misali. Ya ce to ku je ku zauna. Ya ɗebi ruwan nan ya shayar da su, ya shayar da su, ya zuba musu ruwa, ya ce ku ɗauka ku je. Shi ne koma gindin inuwa, ya gaji, ya zauna, iya cikin yunwa, ba abinci, kuma annabi ne bai roƙi kowa ba. Qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya Ubangiji, da abin da ka saukar gare ni na alheri, ni mabukaci ne. Masu tafsiri suka ce Allah ya ce cewa Allah ka bani abinci, shine lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ana zaune sai ga ɗaya daga cikin 'yan matan nan ta dawo, tamshi ala istihya, tana tafiya akan kunya. Qur'ani ya ce yarinya budurwa tana tafiya cikin kunya, ba irin wancan yarinyar 'yan zamani mara kunya ba. Ala istihya, yarinya mai kunya ake so, budurwa mai kunya. Qalat inna abi yad'uka, tace babanmu yana kiranka, babana yana kiranka dan ya maka sakayya dangane da ruwan nan da ka shayar da mu, ka zo mu ji. Falamma jaa huwa qassa alaihi alqasas qala la takhaf najawta min alqawmi zalimin, har dai zuwa ƙarshe. Min najawta min alqawmi zalimin, mahallin shahid abin sai na kawo muku, yana ba da labarin irin rashin kirkin da Fir'auna ya masa, ya gudo da shi da mutanensa. Ya ce to kar ka ji tsoro, ka kuɓuta, yau ka zo inda za a ma karamci, zaɓi ɗaya a cikin yara 'yan matan nan za mu auren maka da ita. To wannan Fir'aunan da ya wannan abun ba yana da girman kai yana nuna isa ba. Ya ji labarin Musa ya gudu ya tafi Madayana. Da aka je aka dawo, Musa ya ƙarfi ya sake dawowa Misra. Ai garin da awarsa ne, ya ce sai na koma. Amma da ya gudu ya tafi, amma ya dada komawa, aka yi ta bugawa, aka yi ta wa'azi, kamar yadda Allah ya ba da labari irin fafatawan da aka yi tsakanin Musa da Fir'auna. Da ƙarshe har sai ya bi Fir'auna, a Musa ya fita da shi da 'yan mutanensa, shi ma Fir'auna ya daɗa barazanan zai halakar da su. Annabi Musa ya kama hanya ya tattara 'yan jama'arsa zai gudu ya bar Misra, suka shiga ta ruwa. To nan ne zaka ga wato Allah yakan jarrabi mutum mai ƙeƙasasshiyar zuciya da girman kai da isa, dan me? Dan ya nuna bai isa ba. Fir'auna ya bi Musa aka shiga teku.
Da Annabi Musa ya zo, teku ya buɗe, Allah ya buɗe masa ruwa ya wuce kamar kwalta. Sai Fir'auna sai ya ce wa mutanensa, dawo ya haɗe da Fir'auna da dokinsa da mutanensa gaba ɗaya. Sai ga Fir'auna ya sha ruwa har ya ci taɓo a ciki ne kafin ya mutu. Ya ɗaga hannu yake cewa amantu, ni fa na yi imani, billadhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Na yi imani da abin da banu Isra'ila suka yi imani shi, yana nufin Annabi Musa da mutanensa. Ya ce ni ma fa ina cikin musulmi. A'a, me yasa? Ya ga bala'i, ya ga jarrabawa. Allah ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Sai yanzu ka gama sabanka, ka kasance cikin mabarnata. Allah da kansa ya ce Fir'auna mabarnaci ne. Ya ce to fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Za mu kuɓutar da kai da kai da gangan jikinka, ma'ana ka mutu amma za mu bar gangan jikinka, a wani tafsirin kenan, dan na bayanka su ɗauki izina da ibra. Yanzu wannan ba mutakabbiri ba ne, ba jibbiri ba ne, ba ƙasi ba ne, mai ƙeƙashasshiyar zuciya, amma ka duba da ya ga bala'i mai sauka yayi. To duk wanda yake jin ya isa yana yi mutane shakiyanci da rashin kirki, Allah bai jarrabe shi ba ne. In ya gamu da bala'i, wallahi ka tausaya mai. Da haka ka bi hankali yalla bai, abin da kake wa mutane ka bi sannu wallahi. Kada mulki ya ruɗe ka. Wannan kujerar da kake juyawa, da ba a sauka ba da ba ka hau ba, da mulki baya ƙarewa da kai baka zo ba. Da ka duk abin da kake ji yanzu, wallahi gobe ba kai ba ne. Kuma abin da kake ganin waɗancan suna ciki kana musu dariya ko kana ka tsallake, kai ma baka kuɓuta ba, sai dai baka da nisan kwana. To ka bi sannu. Malam ya ce wa minhu an ya'lama anna mararata ad-dunya hiya bi'ainiha halawatul akhirah. Ka sani ɗacin duniya, ɗacin duniya shine alewar lahira. Ɗaci, ka ji ɗaci a duniya, a lahira za a sha alawa, za ka sha zaƙi. Duk wanda ya ji ba daɗi a duniya, in dai musulmi ne mumini, to kai mai albishir, a lahira zai ji ɗanɗano mai daɗi. Wa bil aks, haka kuma Ibn al-Qayyim ya ce duk wanda ya saki jiki ya more wa duniya, in bai bi Allah ba, bil akasi a lahira kuma zai sha ɗaci. Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, haka annabi ya faɗa. Fa in khafi alayka hadha, to in wannan bayani ya buya gare ka, to fanzur qawla as-sadiq al-masduq, duba zancen mai gaskiya abun gaskata Muhammad na Abdullah: huffatid jannati bil makarihi wa huffatin nar bil shahwat. Hadisin Bukhari da Muslim. An kewaye aljanna da ababen ƙi. Aljanna, katangar aljanna gaba ɗaya an kewaye ta da duk abin da ba a ƙi. Qiyamul layl abin da ba a so, qiyamul layli ba a so, azumin nafila ba a so, sallah a masallaci akan ba a so, karatun Qur'ani ba a so, kaza kaza, jihadi ba a so. Wai dan adam baya son wahala, baya son abubuwa na ibada. To shine katangar aljanna take kewaye. Yin azumi da zaman ishirwa, cire kuɗi a bayar sadaka ba a so. To shine a katangar aljanna a kewaye. Wa huffatin naru bi shahawat, ita kuma wuta duk abin sha'awa a kewaye take a katanga. Da haka duk ɗan wuta yana sha'awa, mun zai fada, mun zai fada, fa zai fada. Wa fi hadha al-maqami tafawata uqulul khalaiq, tafawatat uqulul khalaiq. Ibn Qayyim ya ce a wannan makami ne hankulan halittu suka wani yafi wani hankali tabbas. Wa zaharat haqa'iqur rijali, kuma a nan ne aka gane wato haqa'iqur rijal, mazaje na haƙiƙa na gaskiya. Faslun fi hadi sallallahu alaihi wasallam fi ilajil karɓi wal hammi wal hazani. Ibn Qayyim ya ce fasali da zai mana bayani maganin da manzon Allah ya bayar na baƙin ciki da ɓacin rai da damuwa, alkarbu wal hammu wal hazan. Baƙin ciki, damuwa, ɓacin rai, baƙin ciki, damuwa, ɓacin rai, duk dai abin da yake nunawa abin da ɗan adam ya same shi a zuciyarsa baya so. To me magani?
Allah bai taɓa yin duniya a zauna ranka bai waci ba. Wanda ya fi ƙaunarka wata ran sai ya ɓata ma rai. Wanda ka fi so wata ran sai ya maka abin da baka so. Haka kawai ma dabbar gidanka ma tana iya ɓata maka. Kai, wannan rayuwar kan ma da ake ciki, haka kurun mutum zai tashi. Bilal azimu malam sai ya ji kawai ransa a ɓace. Ka kama dukan yara ba su maka komai ba. Ka fara zagin matar gida ta kasa gane me ta maka. Haka kurin ka tashi ka ji garin a ɗimauce. Me yake faruwa? Rashin zikiri. Duk wanda baya yawan zikiri, baya yawan ambaton Allah, karatun Qur'ani, salatin Annabi, istighfari, tasbihi, to wallahi tabbas zai rinka gamuwa da irin waɗannan abubuwan. Haka kurin zaka tashi ka waye gare ka ji mutum yana cewa ni fa yau kowa ma haushinsa nake ji. Dole shedan ya aure ka, ba zikiri. Da ka yi karatun Ƙur'anin ka, wuridinka da kake cikin dare, da ka yi ƙiyamun laili, wallahi ba za ka tashi da wannan abun ba. Da ka yi zikirinka na bayan la'asar, da ka yi na bayan asubahi, wallahi ba ka tashi da wannan ba. A yau zikirin fa shine in masifar ma ta same ka, in kai yake kwantar da wannan abun. Inda ka san maganin hawan jini yana saukar da jini, wa aksar wa afdal wa ahsan, zikiri yake saukar da duk bacin rai da damuwa. To ga magungunan nan, yau muna kemis ɗin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bismillah, ku kawo leda mu zuba muku magani. Wa fi sahihaini an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu inda al-karbi. Idan annabi ya shiga bakin ciki, ga abin da yake cewa, ga maganin, ga prescription din, ga ƙwayoyin. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Hadisin Bukhari da Muslim. Wannan shine maganin bakin ciki. Duk wanda yake cikin depression ko yake cikin bakin ciki, yana cikin kullata, abu yana damunsa, ya shiga bacin rai, to ya karanta wannan addu'ar. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah mai girma mai juriya, la ilaha illallah ubangijin al'arshi mai girma, la ilaha illallah ubangijin sammai, ubangijin ƙasai, ubangijin al'arshi mai karamci. وللترمذي عن أنس كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. Magani na biyu, Tirmidhi ya ce annabi ya koya mana wannan addu'ar, duk wanda ya shiga bakin ciki ya rinka ya hayyu ya qayyum, da rahamarka nake neman taimako, istighasa. Hadisin Tirmidhi, Albani ya ce hasan ne. Magani na uku, walau an Abi Hurairah ta kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ahammahu amrun, in wani abu ya dame shi, rafa'a tarafahu ila sama, sai ya kalli sama, shine rafa'a tarafahu ila sama. Ashe wani abu yana damu annabi shi ma. Wa qala subhanallahi alazim, subhanallahi alazim, subhanallahi alazim. Maganin damuwa kenan. Dan Allah wannan bai fi maganin da za a baka a Dawanau ba? Don Allah, bi kulli ihtiramin wa taqdir, with due respect, kai ka hada na annabi da na bature, bai fi allurar da za su baka ba kai kwana 3 kana bacci, sai ka gama baccin kana farkawa sai ka dawo 0%. Ka gwada. Wa idza ijtahada fi du'a'i qala, idan ya dage da addu'a annabi in ya dage sai ka yana ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya rayayye ya tsayayye, ya rayayye ya tsayayye, mai tsayewa da tsayuwar kansa da tsaye da wasu, tabaraka wa ta'ala. Hadisin Tirmidhi wa da'afahu al-Albani. Magani na huɗu, wali Abi Dawud an Abi Bakr as-Siddiq marfu'an, da'awatul makrubi, addu'ar wanda yake cikin bakin ciki. Allahumma rahmataka arju, ya Ubangiji rahamarka nake tsammani, fala takilni ila nafsi tarfata ainin, kada ka ƙyale ni a karan kaina koda da kyaftawa ido ne.
Wa aslih li sha'ani kullahu la ilaha illa ant. Komai nawa ka gyara mini, babu abun bautawa da cancanta da dacewa in ba kai ba. Ga wata addu'a nan, maganin bakin ciki ko damuwa ko bacin rai. Allahumma rahmataka arju. Duk ku haddace su. Wala takilni ila nafsi tarfata ainin wa aslih li sha'ani kullahu la ilaha illa ant. Addu'a ta biyar. Walahu an Asma binti Umais qalat qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asma binti Umais suke ce annabi ya ce min, ala uallimuka kalimatin taqulina hunna inda al-karbi? Ba zan koya miki wasu kalmomi ba da zaki faɗa in kina cikin baƙin ciki. Allah Allah rabbi la ushriku bihi shay'a. Shikenan, ba wahala. Sau bakwai, sab'a marrat. Allah Allah rabbi la ushriku bihi shay'a. Da kaji bacin rai da damuwa, abu ya kuntace ma, ka rasa inda zaka yi. Allah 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 rabbi la ushriku bihi shay'a. Allah Allah rabbi la ushriku bihi shay'a. Sau bakwai. Magani na shida. Wali Ahmad an ibn Mas'ud marfu'an qala ma asaba abdun hammun wala hazanun ko huzunun فقال اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أو أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور بصري وجلاء حزني وذهاب همي إلا أذهب الله همه وحزنه وأبدله مكانه فرحا. الله أكبر. حديث إمام أحمد. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda Ibn Mas'ud ya ruwaito, duk lokacin da bawa ya shiga damuwa ko bacin rai, ya ce ya Allah, ni ne bawanka, ɗan gidan bawanka, ɗan gidan baiwarka, makwarkwada ta kaina yana hannunka, hukuncinka shi ke gudana a kaina, kuma duk abin da ka hukunta adalci ne a kaina, adlun fiye qada'uk. Ina roƙonka da duk wani suna wanda yake shine naka, wanda ka ambaci kanka da kanka da shi, ko ka saukar a cikin littafinka, ko ka karantar da wani cikin bayi, ka keɓance shi, ka karantar da shi, ko kuma ka keɓanta, ko sunan da ka keɓanta daga kai sai kai ka san shi a ilimin gaibinka. Ya Allah, ka sanya Alƙur'ani ya zama dausayin zuciyata, ya zama shine hasken idona da ganina. Wa jala'a huzni, mai da Ƙur'ani ya zama shine mai warkar da bacin raina da damuwata. Wa zahaba hammi, tafiyar da damuwana. Duk wanda ya wannan, annabi ya ce illa azhaba Allahu hammahu wa huzna, face sai Allah ya tafiyar masa da damuwarsa da bacin ransa. Wa abdalahu makanahu farahan, sai Allah ya canja maka maimakon wannan damuwa sai ya zama farin ciki. Yanzu dan Allah a cikin mu akwai wanda baya shiga bacin rai? Akwai wanda baya shiga damuwa? Amma mu nawa ne muka haddace wannan addu'ar? A Hisnul Muslim ma ka je ka buɗe ka karanta ma baka da Hisnul Muslim. Ka ga musulmi yana yawo bai da littafin addu'a aljihunsa, bai da littafin addu'a a shagonsa, bai da littafin addu'a a turakarsa, bai da littafin addu'a inda yake sallar dare. Yaya in ka tashi ka samu lokacin da ake yin addu'a ake roƙon Allah, ko da baka haddace ba ka buɗe ɗan littafin karanta ba? In ka shiga damuwa baka da sunna a gabanka, baka da hadisi, baka da waɗannan addu'o'i, baƙin ciki sai ya karka. Shine sai ka ji an ce ai ya samu heart attack. Ka san malam in bala'i yayi bala'i wallahi sai ka kasa bacci. Ka juya, ka tashi, ka zauna, ka rasa inda za ka sa, ka miƙe, ka zauna, ka fita nan. In ka tuno can baƙin ciki, in ka tuno nan bacin rai. In kana da waɗannan addu'o'in buɗewa za ka yi kai ta karanta kawai, wallahi za ka samu waraka. Jama'a, kuna da wani abin da za ku yi annabi sakayya in banda addu'a? Magani na bakwai, Tirmidhi daga Sa'ad marfu'an, da'watu Zinnun, addu'a Zinnun Yunusa, wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa.
فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين وهو في بطن الحوت. Yana cikin cikin kifi. Annabin Allah ya yi addu'a a cikin cikin kifi. Wannan addu'a addu'a ce ta maganin baƙin ciki da ɓacin rai. Yau akwai baƙin ciki da ɓacin rai ka ganka a cikin cikin kifi malam. An wullar da kai. Kun san me ya faru? Wa inna Yunus lamina al-mursalin iz abaqa ila al-fulki al-mashhun fasahama fakana min al-mudhadin فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون فنبذناه بالأراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100 أو 1000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون هرزوا قرش. أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون أم لكم سلطان مبين. Har zuwa ƙarshen kissar. Wato Allah ne ya tura Annabi Yunus ya ce ya je zuwa wajen mutanen Nainawa, jama'ar sa kenan. Allah ya ce wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Malaman tafsir suka ce wa yazidun, mutum 100,000 har da ƙari. Yayi wazi, yayi wazi, yayi wazi, suka ƙi su karɓa. Kurin yayi fushi, ya ce Allah zai turo ni in ce mu kuyi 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 kuyi, kawai yayi fushi. Yayi fushi ya tafi bakin kogi, ya je ya shiga teku, ya je ya shiga ruwa, ya ce bari ya tafi kawai, shi ya ma yi zuciya ya tafi. Kaga jarrabawa. Allah ya sa shi aiki, mutanen ba su karɓa ba, ransa ya ɓaci, ya kama hanya ya tafi. Yana zuwa ya tare jirgin ruwa ya shiga, ashe an yi overload. Sai da aka yi tafiya, aka yi tafiya, aka je tsakiya, jirgi ya ƙi tafiya, yana ma nema ya nutse. Mai jirgin ruwa ya ce jama'a akwai matsala, jirgin nan an yi mai lodi ya yi yawa, ba zai mai da mu inda muka ɗauko kaya ba, sannan kuma in mun ci gaba da tafiya zai nutse, duk kowa halaka. Don haka wani fa ya sauka. Aka ce a tsakiyar ruwa, ya ce a to kar ku sauka, bari mu nutse gaba ɗaya, ni dai direba ne. Shi dai kaga bai zai sauka ba, shi direba ne. Kowa ya ƙi sauka, har da Annabi Yunus a ciki. Malam ka duba jarabawar Allah. Kun gane kisar? Kowa ya ƙi sauka. Da ƙarshe wasu a ciki suka ce ka kawai ayi ƙuri'a, wanda Allah ya ƙaddara masa kawai shikenan. Ayi ƙuri'a, eh ayi ƙuri'a. To ayi ƙuri'a, ayi ƙuri'a. Dole ayi ƙuri'a. To a bari jirgi halaka, kuma mutum ɗaya ne in an cire shi jirgi zai tafi. Kai wannan jirgi ya zo da mushkila. Wallahi mala aka buga ƙuri'a, ana bugawa Annabi Yunus alaihi salatu wassalam sai Allah ya ƙara masa jarrabawa. Bayan waccan jarrabawa da mutane sun ƙi karɓan wa'azinsa, sai kuma da aka yi jarrabawa kawai sai ɗaga sunansa sai ga cewa shine zai tsunduma ruwa. Ya ce ba damuwa, sai ya tsunduma. Ya ce ba komai, haka Allah ya ƙaddara mini. Ya tsunduma, jirgi ya tafi. Yana tsundumawa ashe babban kifi, hut. In an ce hut ana nufin ƙaton kifi mai haɗiye babban abu. Kawai sai ya faɗa, yana faɗawa sai kifi ya haɗiye shi. Kuma Allah da iko bai kashe shi ba. Shine faltaqamahul hutu wa huwa mulim. Ka san me yasa Allah ya ce wa huwa mulim? Yana abin zargi. Me yasa Allah ya ce yana abin zargi? Ma'ana ya baro aikin da Allah ya sa shi. Allah ya tura shi ya je wa'azi, ya yi zuciya. Allah baya so a yi zuciya don an karantar da mutane ba su ji ba. Kai ta yi. Ka san me Annabi Yunus ya yi? Daga nan ya gane cewa yana cikin damuwa, babu damuwar da kifi ya haɗiye shi, ga bala'in duhun ruwa, ga duhun cikin kifi. Kai ka iya kwatanta duhun kifi cikin kifi? Kifi ko ya ci gaba da yawonsa, shi ya ga abinci ai, saboda babban kifi ne. Annabi Yunus yana ciki, yana harkar sama a cikin cikin kifin. Ya ce kai, bari in koma ga Allah. Kawai sai ya tuno Allah, Sai ya karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yi ta maimaita wannan la ilaha illa anta, babu abun bauta da cancanta da dacewa ya Allah in ba kai ba, subhanak, tsarki ya tabbata gare ka, lalle ina cikin azzalimai wanda na zalunci kaina. Allah ce falaula annahu kana minal musabbihina, da ba dan ya kasance cikin masu mana tasbihi da roƙonmu da addu'a ba, lalabisa fi batnihi, sai yayi ta zama a cikin cikin kifin nan ila yawmi ba'athuna, har zuwa ranar tashin alƙiyama. Wani abu sai Allah, kabarinsa kenan wannan tashin kiyama. Ka san me ya faru? Kawai sai Allah ya kaddara kifin nan sai yayi amai, kawai ya amayar da shi. Cikin aman da yayi sai ya fitar da Annabi Yunus. Kaga wannan babban amai ne. Shine fa nabaznahu bil ara'i wa huwa saqim wa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Haka wasu malamai suka fassara, wasu kuma suka faɗi wani abu ba wannan ba. Almuhim, ashe idan mutum ya shiga jarrabawa me yake kira? Allah. To shine aka ce wannan addu'ar ta Zannuni da ya yi ta a cikin cikin kifi kuma Ƙur'ani ya kawo ta, to kai ma duk lokacin da ka shiga damuwa da tashin hankali da bala'i, ka riƙe wuridin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sun cuce ka ne kana neman a karɓa maka hakkinka, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wani ne ya maka fin ƙarfi ya ƙwace maka filinka ko shagonka, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kwangilarka ne suka riƙe maka, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Aljanu ne suka addabe ka a gidanka da kai da 'ya'yanka da kowa, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kasuwa ne ta riƙe ta ki tafiya, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tsoron yaƙi kake yi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Barayi ne suka kama ka, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yan fashi ne suka shigo maka gida, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Duk bala'in da ka samu, kai abin da ake so husnul qasd, kyakkyawan niyya da manufa, ka yadda la ilaha illa anta na za ta maka aiki. Wallahi tunda ta yi wa Annabi Yunus aiki yana cikin cikin kifi, kai ma za ta maka. Kana tare da ni? Lam yad'u biha rajulun muslimun fi shay'in qattu illa ustujiba lah. Annabi ya ce duk wani mutum musulmi da ya addu'a da wannan addu'ar, in Allah ya so da sai Allah ya karɓa masa. Me yasa ba ku koya wa yaran ku a nazari? Me yasa ba ku koya wa yayan ku a primary? Babu, baya cikin syllabus. Ba shi waɗancan suka ce a koya musu ba, ba shi ba ne. Yasa yana cikin asara da za ka yi, asara babba, ɗanka baya zuwa islamiyya. Kai ma asara babba, baka zuwa makaranta. Za a ci duniyar a tashi a tafi ba kai. Ka mutu cikin bacin rai, ka mutu cikin bakin ciki, bala'i ya same ka, ba wani ɗan adam da ya isa maka magani. Wallahi malam, wani ya ce ya je asibiti ba maganin da bai ba. Likita ya ce kaga malam na gaji, mun yi iya abin da za mu iya yi, kaji. Daga ƙarshe shi kansa likitan in ya gama da ya ce kaga ka je ka yi addu'a. Ya ce na dawo gida na kama addu'a kuma yanzu na warke tas, na ma fi likitan lafiya. Ya kama dahir. Wa fi riwayatin inni la alamu kalimatan la yaquluha makrubun illa faraja Allahu anhu, kalimatan kalimatu akhi Yunus. Annabi ya ce ni na san akwai wata kalma da duk wanda yake cikin karbu, yake cikin damuwa, bacin rai, bakin ciki, in dai ya faɗi wannan kalma sai Allah ya yaye mai damuwarsa. Ita ce kalmar ɗan uwana Yunusa. Wannan hadisin Nasa'i ya rawaito shi cikin Alamul Yawm wal Laila. Wali Abi Dawuda, addu'a ta tara, ya ce qala li Abi Umama ala uallimuka annahu sallallahu alaihi wasallam, manzal annabi ya ga Abi Umama, ala uallimuka kalaman idan anta qultahu, in koya maka zancen da in ka faɗe shi azhaba Allahu azza wa jalla hammaka, Allah zai tafiya maka da damuwarka, wa qada dainaka, kuma ga biyan bashi. Ina masu bashi? Ka ce ga mu nan, ko ba ma ci, muna ciki. Allah ka biya mana. Kai da baka ciki ka koma gefe. Allah ka biya mana. Qala qultu bala.
Addu'ar da Allah zai biya maka bashi, addu'ar da Allah zai yaye maka bakin ciki, ga ta nan. Kul idza asbahta wa idza amsayta, in ka kai yamma ko da safiya ko da yamma ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazani wa a'udhu bika min al-ajazi wal kasali wa a'udhu bika min al-jubuni wal bukhli wa a'udhu bika min ghalabati ad-daini wa qahri rijali. Yace fa fa'altu, na aikata haka, fa azhaba Allahu azza wa jalla hammi, Allah ya tafiyar mun da damuwata, wa qada anni daini, kuma Allah ya biya mini bashin da ake bi na duka gaba ɗaya. Hadisi Abu Dawud. Annabi ya ce in gari ya waye kai wannan addu'a da yamma, Allah ka raba ni da damuwa, ka raba ni da bacin rai, alhamu wal hazan. Allah ka raba ni da gajiyawa da kasala, al'ajaz wal kasal. Allah ka raba ni da wato tsoro da rowa, aljubun wal bukhul. Allah kuma ka raba ni da rinjayen bashi a kaina, shine galabatid dain. Allah ka sa kada mazaje su rinjaye ne, a ce an rinjaye ka, an kada kai, qahrir rijal. Yace na yi haka sai gashi Allah ya tafiya mun da bakin ciki, na biya mun bashi na. Wali Abi Dawuda, addu'a ta 11. Man lazima al-istighfara, duk wanda ya lazimci istighfari, astaghfirullah astaghfirullah, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja wa razaqahu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya lazimci istighfari, Allah sai ya yaye masa duk wani damuwa, sai ya bashi buɗi, duk wani kunci sai ya bashi mafita, kuma Allah zai azurta ta inda baya tsammani. Wa fi sunani alaikum bil jihad, a cikin sunan ku yi jihadi, fa innahu babun min abwabil jannati, ƙofa ne daga cikin kofofin aljanna. Jihadi yarfa'u Allahu bihi anin nufusil hamma wal ghamma. Ya Allah, saboda dalilin jihadi Allah yakan tafiyar da damuwa da ɓacin rai da baƙin ciki. Wa fil Musnad annahu sallallahu alaihi wasallam kana idza ahzabahu amrun faza ila salah. In abu ya damu annabi, kamar yadda ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad, kawai annabi sai ya rinkaya ya kama yin sallah. An ambato addu'a ta 12 daga Ibn Abbas marfu'an, man kasurat humumuhu wa ghumumuhu, duk wanda damuwarsa da ɓacin rai da baƙin ciki yayi yawa a rayuwa, falyaksir min qawli la hawla wala quwwata illa billah, ya yawaita faɗin la hawla wala quwwata illa billah. Wa fi sahihaini annaha kanzun min kunuzil janna, la hawla wala quwwata wani taska ne daga cikin taskokin gidan aljanna. Ibn al-Qayyim a ƙarshe ya ce wa fi hadhihi wa hadhihi al-adwiyatu tatadammanu 15 naw'an min ad-dawa'i. Kaga wannan addu'o'i da aka gaya mana akwai magunguna guda 15. Fa in lam taqu ala ko taqu ala idhhabil hammi wal ghammi wal hazn fa huwa da'un qad istahkama wa tamakkanat asbabuhu wa yahtaju ila istibragin kulli, istibragin kulli. Koda ba su yi maganin tafiyar da baƙin ciki da ɓacin rai da damuwa ba, to lalle magani ne, cikakken magani, istahkama, don ku annabi ne ya faɗa, kuma duk sababbansa tamakkana sun makanu, kuma yana buƙatar a bashi lokaci. Na farko tauhidin rububiyya, duk a ciki akwai. Na biyu tauhidul uluhiyya, duk a cikin addu'o'in nan akwai. Na uku tauhidul ilmi, duk a cikin addu'o'in nan akwai. Na huɗu tanzihur rabbi ta'ala, tsarkake Allah an yazlima abdahu, Allah baya cutan bawa, aw ya'khudha hu bila sababin min al-abdi yujibu zalika, Allah ya wayya kama bawa ba tare da shi ne ya je sabbabo ba, Allah baya yin haka. Abu na biyar i'tiraful abdi annahu huwa zalim, bawa yayi itirafi shine azzalimin kansa. Abu na shida at-tawassul bi habbil ashiya ila Allah, yin tawassuli da mafi soyuwar abubuwa zuwa ga Allah, shine asma'uhu wa sifatuhu, sunan nakin Allah da sifofinsa. Wa min ajma'iha li ma'anil asma'i was sifati, mafi gamammun wato sunan nakin Allah da suka haɗe ma'anonin sunonin Allah da sifofi shine ya hayyu ya qayyum, alhayyul qayyum, alhayyul qayyum. Wannan babban suna ne, ya haɗe duk sunan nakin Allah. Asabi'u na bakwai al-isti'anatu bihi wahda, an nemi taimakon Allah shi shi kaɗai. Asaminu iqrarul abdi lahu birraja'i, bawa ya tabbatar wa Allah shi kaɗai ake tsammani a wajensa. Attasi'u na tara taqiqut tawakkuli alaihi wat tawfidu ilaihi, Tabbatar da tawakkali da miƙa al'amari zuwa ga Allah, wal i'tirafi lahu, da furuci da confessing da tabbatarwa zuwa ga Allah, bi anna nasiyatahu fi yadihi, makwarkwadar bawa nan ga dama, wa annahu madin fihi hukmu, bawa ya yadda hukuncin Allah yana gudana a kansa, adlun fihi qada'u, kuma duk abin da Allah ya hukunta akan bawa adalci ya masa. Al'ashiru, na 10, an yarta a qalbuhu fi riyadil Qur'an, zuciyar bawa tana kiwo, yarta a cikin dausayin Alqur'ani. Wa yaj'aluhu li qalbihi karrabi'i lil hayawani, kamar damana ne ga dabbobi, suna kiwo suna jin daɗi, haka bawa yake morewa in ya shiga Alqur'ani. Wa an yastadi'a bihi fi dhulumati shubuhati wa shahawat, da Alqur'ani bawa yake haskakawa a cikin duhun sha'awa da kuma ainihin wato shubuhohi. Wa an yatasalla bihi an kulli fa'id, yana rarrashin kansa da Alƙur'ani akan dukkan abin da ya kubuce masa na damuwa, wani abu ya kubuce mai ko ya asara. Wa ya ta'azza bihi an kulli musiba, da Alƙur'ani ne bawa yake yi wa kansa ta'aziyya akan dukkan wata masifa. Wa yastashfi bihi min adwa'i sadrihi, da Alƙur'ani ake neman magani daga dukkan ciwuwuka na ƙirji. Fa yakuna jala'a huznihi, Alƙur'ani ya zama mai yaye bacin rai, wa shifa'a hammihi wa ghammihi, kuma shine waraka na baƙin ciki da damuwa. Alhadi ashara, na 11, al-istighfaru, an nuna mana falalar istighfari. Abu na 12, at-taubatu, an nuna mana falalar tuba. Abu na 13, an nuna mana aljihadu, falalar jihadi. Arrabi ashara, as-sala, an nuna mana falalar yin sallah. Al-khamis ashara, an nuna mana albara'atu min al-hawli wal quwwati wa tafwidaha ila Allah, mutum ya barranta, bai da ƙarfi, bai da dabara in ba ya miƙa zuwa ga Allah shi shi kaɗai ba. Yanzu wannan kemis ɗin ya cika kemis? To Allah ya ƙara mana imani, Allah ya sa mana son Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Bari mu taka birki a nan don tuntunin lokaci yayi. Sati mai zuwa za mu tafi insha Allahu menene maganin da Annabi ya mana, maganin firgita da rashin bacci, hammu, wato ilajul faza'i wal araki, firgici da rashin bacci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.